Yanzu dai me za ka ce game da Abokin Zama, darakta?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiyar magana, shirin Abokin Zama wani labari ne mai ɗaukar hankali, mai kuma ba da nishaɗi da kuma kusawa. So kamar fim ne da aka daɗe ba a ga irinsa ba wajen yanayin ɗaukansa da kuma yanayin ƙayatarwa da labarin yake da shi. So ina kira ga ma'abota kallon fina-finan Hausa su daure su biyo su kalli wannan fim domin zai nishaɗantar da su, zai kuma wa'azantar da su. Na gode.
Mun gode.
Mu samu wannan, in ba za mu yi wannan na hanyar ba, mu samu ɗakin da za mu yi wannan scene ɗin na san sai da ita Hafsat. Kin gane shi?
Ah, wai dai kin kakare?
A sai da kakare fa. Ba zan bar ku haka sakaka ba. Baba, me za ka ce game da wannan fim mai suna Abokin Zama?
Abokin Zama, to Abokin Zama fim ne na da yake magana akan
Ya ta kama ta shigo.
Aha. To fim ne dai da yake magana akan matsaloli da suke damun mu na arewa, ma'ana game da auratayya, amana, mutunci, sannan kuma kaucewa duk wani bako da zai shigo gidanka ko kuma ba wa kanne dama su zama su suke sarrafa gidanka, sannan kuma ka san wa za ka yi abota da shi a waje, walau namiji ko mace, don wani in ya shigo rayuwar aurenka rusa ta zai, wani kuma in ya shigo ƙara mutunci zai a cikin aurenka. Wannan shi da fim abin da yake magana. Muna yi wa producer ɗin fatan alkhairi, Allah ya sa ya je Film House ne ma ya kawo kuɗi sosai.
Godiya muke, baba.
Ba ni da murya, ina mura. Caza mu.
Darakta fa ba interview da kai ba fa.
Kar ka samun ganye na ni in ka samu dan wake na.
Abin da kuka ce kuna so shi aka yi muku.
Ya za a yi wa mutane ɗan wake ma? Eh? Mu kuma shinkafa muke so, miyar ganye ko miyar kuɓewa ko miyar kuka. Yanzu Abba baka tafi gidan ba dan ubanka.
Na shi an ce tafi gida yi.
Yaƙi to.
Don yana cikin mutane ne, in ya je gida zama zai fa shiru.
Ina ga aiki ya fi wannan, eh.
Ko? Shi yasa.
Idan ya wuce police station ne su sai shigo hannun
Next you.
Ka tafi, Abba? To, sorry. Eh, shine ba lafiya. Ba na son ɗauki wayancan masu cin ɗan. Na wasu tsiya ba. Na?
Kana Sai ka shigo hannun daman ka.
Yi wallahi.
Saboda in ka ka duba ba dai faɗi wata kalma ba a yanzu.
Dama ya kawai.
Wallahi duk tarihi ne.
Kaga ce kuma ka ƙoshi.
Ina gaman cokali akwai.